Yanzu yanzu aka samu sabon rahoto kan sace ɗaliban makaranta guda 45 tare da malamansu a jihar Oyo State. Kada ku manta dai, a kwanakin nan an samu 'yan ta'adda 'yan bindiga sun shiga makaranta a jihar Oyo State a yayin da suka sace 'yan makaranta sama da 45, kuma suka yi garkuwa da malamansu suka kai su cikin daji, har suke bukatan cewa sai an ba su kuɗi. Amma wannan karon kuma waɗannan 'yan ta'adda 'yan bindiga sun kasance sun kawo dokoki daban-daban wanda sai an musu kafin su saki waɗannan yara tare da malamansu, wanda ya kasance dokokin nan da sharɗoɗi da suka kafa ya zamto yana da haɗari ga al'umma gabaki ɗaya. Sharaɗi na farko da suka tabbatar cewa kafin su saki wayannan yara shine sai an ba su kuɗi, maƙudan kuɗi, kafin su saki yaran nan. Sharaɗi na biyu kuma sun ce sai an siya musu mashina, sai an siya musu bindigu, sai an siya musu harsashai, wato dukkanin kayan aiki da suke amfani da shi wajen ta'addanci sai an siya an kawo musu kafin su saki yaran nan. Sharaɗi na uku sun ce sai an kafa wato shari'ar musulunci, wato sai an implementing in shari'a law a jihar Oyo State kafin su saki wayannan ɗalibai tare da malamansu. Wannan sharaɗoɗi da suka gindaya ya tada wa mutane hankali, kasancewan wannan abin da suke ƙoƙarin su yi kamar suna so su musuluntar da ƙasa Najeriya ne baki ɗaya, wanda ya kasance kamar wato wasu sun kimanta wannan da cewa zuwan Usman Dan Fodiyo, abin da ya dinga yi kenan arewacin Najeriya a yayin da ya dinga wato yaƙan Hausawa, har ya kasance Hausawa sun yi saranda, ya kasance dukkanin wato sassa na arewacin Najeriya in ka duba yanzu zaka ga Bafulatani ne yake wato ainihin ya yake yin shugabanci a arewacin Najeriya, wanda wasu suna kimanta cewa wayannan 'yan ta'adda suna zuwa da wannan siga ne suna so su musuluntar da ƙasa Najeriya ga baki ɗaya, wanda kada ku manta cewa ƙasa Najeriya ana amfani ne da constitution, tsarin mulki na 1999, amma gashi wayannan 'yan ta'adda sun ce sai an kafa wato shari'ar musulunci a jihar Oyo State kafin su wato ainihin sake yaran nan. Shin kuna ganin cewa za a kafa shari'ar musulunci a jihar Oyo State kuma a ba su kuɗi, a ba su makamai da bindigu kafin su saki wayannan yara? Shin kuna ganin cewa gwamnati da iyalan wayannan za su yi haka, ko kuma kuna ganin cewa wannan sharaɗoɗi da suka kawo ba abun yarda ba ne, kuma ba abun bi ba ne, kuma ba za a aiwatar da shi ba? Menene ra'ayinku?